Jama'a Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Aku Mai Bakin Magana, shirin da kan faɗakar kuma ya nishaɗantar game da wa'azantar da masu sauraro. Masu sauraro, sunana Zara M Umar. To har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Zagon Ƙasa, littafin Khadija Candy ta wallafa.
Muna masu godiya da kasancewar ku tare da wannan tasha tamu mai suna Farar Saƙa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Idan masu sauraro za su tuna a shirin da ya gabata, mun kwana ne inda ni ma dai shi nake zargi, kuma magana ta gaskiya Namra ta san inda Amira take, saboda ta san inda shi Asim ɗin yake, saboda ɗazu take ta ƙoƙarin kare shi, wai baya garin nan, mene mene, magana dai babu kai babu gindi. To a nan ne muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Amma wannan magana ai ba ta ƙyalewa ba ce, in dai har haka ne dole ne a nemi Namra ɗin, kuma ita da kanta Ammi ta ce min Mara ce mutum ta ƙarshe da Amira ta gani. Ai ke dai bari, ƙawayen zamani ai sai a hankali, Allah dai ya bayyana ta. Amin, bari na kira Ammi yanzu. Hajiya Barau ta yi saurin cewa don Allah kar ki ce a gare ni kika ji. Kin san halin Alhaji, balle kuma ba kai kake iko da gida ba, sai a ce an yi ma ɗan kishi sharri. Haba dai Hajiya, sai ka ce wata ƙaramar yarinya da zan je nake faɗa cewa ke kika faɗa min? Ai babu wannan a tsakaninmu. To na gode, sai na ji ki. Daga haka ta kashe wayar. Kulsum. Kwata-kwata Hilal bai yi zuwa 4 ba Dadi ya ce ya turo iyayensa. Shi kuma daman haka yake son ya ji. Sati ɗaya da ya zagayo iyayen Hilal suka zo neman auren Kulsum. Farin ciki gurin mahaifiyar Hilal kamar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha. Iyayen ba su bar gurin ba har sai Dadi da ƴan uwan suka yanke musu sadakinta 70,000 suka biya. Sai Dadi ya sa musu rana don ba so yake a ja abin da nisa ba. Shirin da ya bayar ga wata 4. Cikin farin ciki da jin daɗi suka bar gidan. A ranar Rashida bata iya bacci ba saboda baƙin ciki, kwana ta yi kuka, Hilal na rarrashin ta. Washe garin ranar da aka yi abin Kulsum ta je aiki sai suka riƙa taya ta murna suna ce mata amarya. Ta yi mamaki inda suka samu labari, tunda dai ita banda ƙawarta Salma bata san ta faɗa wa kowa ba. Da Momi ta ce mata ƙara kawai mutane su ji za a ɗaura mata aure. Sai daga baya suka faɗa mata ai Asma'u ce ta faɗa musu. Kulsum ta kalli Asma'u tana dariya. Asmi, ina kika ji? Abin sharri ma baya ɓoyuwa balle kuma na alkhairi, ni ma ina mamakin ta. Ina kika ji? Ai tuni ni na sani don har a wayar mijin na ga hotonki. Ido na saka miki don na ga inda zaki faɗa. Sai dai suka sa dariya suka mata barka da Allah ya sanya alkhairi. Bayan ta wuce ofis ɗinta, Asmi ta bi ta tana zolayarta. Amaryar mu, amaryar mu. Kulsum ta ɗaura jakarta saman tebur tana dariya. Wai daman Hilal ɗan uwanku ne? A'a, unguwar mu ɗaya dai da shi, kuma mijin abokina ne shi. Allah sarki, unguwar ku ɗaya? Amma wallahi kin yi dacen miji, gaskiya Hilal yana da mutunci sosai. Gashi bawan mata sai yadda kika yi da shi, matarsa ma ba daɗinta yake ji ba, amma sai juya shi take. Kin san matarsa kenan. Sosai ma, amma wallahi ƴar banza ce, sai kin shirya zama da ita. Amma ajiye aikin ki zaki ko? Haka ya ce wai baya son aiki. Ai saboda aikin matarsa zai ƙara aure don yana son ya hana ta aiki amma ba dama. Saboda me? Ai ma'aikaciyar banki ce 'yar gidansu Dr. Ayuba Matsayi. Kin san ai 'ya'yan gidan ba daga baya ba. Haka ake cewa wai ba a musu kishiya, uwarsu ma duk masifar uban tun da ya yi aure. Ta ƙarasa tana shafa baki, ganin yadda Kulsum ke kallon ta yasa ta tsargu, sai ta tashi daga saman kujerar da ke zaune tana dariya ta ce, bari na koma gurin zamana kar MD ya tarar da ni a nan ina iyaya. Nan ma Kulsum murmushi kawai ta yi sai ta nufi ƙofar tana faɗin, mu dai a yi auren nan da wuri, a je a yi mana rainon 'ya'yan ɗiyanmu. Allah ya sanya alkhairi. Da amin Kulsum ta amsa ta bi ta da kallo tana nazarin maganganunta. Namra. Wuni Namra sai tana addu'a tana ba Allah cikiyar inda Amira take, duk hankalinta ya tashi. Ji take kamar ita ce ta ɓata. Abu ɗaya zuciyarta ke ayyana mata, wato Uzair. Sai dai ta kan tambayi kanta da kanta me zai haɗa alaƙa tsakanin Uzair da Amira. Kiran da ta ji Maryam tana mata yasa ta tashi daga saman sallayar da take ta nufi falo. Tsaitsaye ta tarar da su Anty Amarya da su polis biyu mata tsaye a falo, gaban Namra ya faɗi, da sauri ta ƙaraso kusa da su. Lafiya? Sai ɗaya daga cikin 'yan sanda ta nuna mata ID card ɗinta. From Marina Police Station, muna zargin ki da hannu a cikin kidnapping ɗin Amira. Abokin aikinmu suna waje.
Za mu je da ke station. Ba shiri na mace da ke ƙirji tana nuna kanta. Ni? Da sauri Maryam ta nufi fat ɗin Abba tana kuka. Anta Amarya ma kuka take ita da Aisha, kamar an jefo Hajiya Barau sai ga ta cikin ɗakin tana salati da sallami. Suna fitowa waje Abba na kawowa, sai ya tsere da 'yan sandan yana tambayar su, me ya faru haka? Sa muna tuhumar Namra ne da sa hannu a gurin sace Amira. Abba ya mayar wani kallo sannan ya kalli 'yan sandan ya ce, ɗaya daga cikin ku za ta biyo ni mu je cikin mota na. Ba musu suka bi shi. Ɗaya daga cikin police ɗin ta bi Abba suka shiga mota ita da Namra baya. Anta Amarya a front seat. In ban da kuka ba abin da Namra take har ta isa station ɗin, sannan Abba ya fita suka shiga cikin station ɗin. Ammi da ƙanwarta na tsaye a gurin idonta a kumbure. A take wani police ya karanto musu abin da ake zargin Namra da shi, sannan ya musu jaje zuwa ofis ɗin DPO. Sai da ya gama da wasu cases sannan ya sa Namra suka iso gurin ya gaisa da Abba cikin mutunci yana girmama shi. Ranka ya daɗe, ashe kai ne? Ni ne wallahi, ya aiki ya kwana biyu. Abba ya faɗa dan ya waye shi, sai dai shi ɗin ya san Abban kasancewarsa sananne ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. Bayan Abban ya zauna, Namra ta zauna a kujerar da ke kusa da Abba, sai Ammi ta zauna a kujerar da ke gefen Namra ita da ƙanwarta. DPO ya dubi takardar da ke gabansa, ya kalli Namra ya ce, Am Namra Usman, ana zargin ki da sa hannu gurin ɓatan ƙawarki Amira. Kasa magana Namra ta yi sai kuka take, Abba ya katse ta da tsawa. Ki buɗe baki ki yi magana mana. Sai kawai ta ƙara rushewa da kuka kamar za ta zuƙe. Anta Amarya ta ce, ta yaya za ta iya magana bayan irin ƙazafin da aka mata, a rasa wanda za a zarga sai ita. Lokacin da Namra ta ɓata, me yasa ba mu zargi Amira ba? Ko ita Amiran ba ƴa bace? Ko kuma ni ban san zafin ta ba? Faɗa min ɗa ya fi ɗa ne? Wallahi Allah sai ya saka mata. Shikenan dan an ga yarinya ba ta magana, kuma aka kwaso sai a dire a kanta. Dan kin rikice akan neman ƴarki sai ki ɗauka ki ɗora wa wani. Me kuke da shi da har Namra ta sa a ɗauke Amira? Wallahi ke kin san Namra ta fi ƙarfin Amira nesa ba kusa ba. DPO ya miƙe tsaye yana ɗaga ma Anti Amarya hannu. Dan Allah Hajiya ki saurara. An zo nan ne don a sasanta ba don faɗa ba. Bayan ya zauna ya kalli Namra ya ce, ki kwantar da hankalinki. Ba wani za a miki ba, nan guri na ne. Ƙwanƙwasa ƙofar da aka yi ne ya sa DPO hana ƙarasa maganarsa, ya ce a shigo. Wani ɗan sanda ne ya shigo, ya sara masa sannan ya ce, Sa, Alhaji Haruna yana nan wurin. Ka ce masa ya shigo, yes sir ya faɗa. Ya sake sara masa sannan ya juya ya fice. Sai ga Abban Amira ya shigo cikin ɓacin rai, idonsa bai sauka a ko'ina ba sai akan Ammi. Nuna ta yi da yatsa. Wallahi Asiya, baki jin magana, yanzu duk maganar da na miki baki ji ba, sai da kika aikata. Yanzu me ya amfanin haka? Kin zubar da kanki da mutuncinki kawai. Ya ƙarasa yana miƙa DPO hannu suka gaisa. Wannan maganar bata ma kamata ta fito bakinki ba. DPO ban kawo maka rahoton ɓatan yarinyar nan ba. Babu inda ban kai rahoton nan ba. DPO ya ɗaga masa kai yana murmushi. Abban Amira ya miƙa ma Abba hannu suka gaisa. Alhaji Usman, yau dai mun yi zumuncin dole. Mata sun haɗa mu. Abba ya yi dariya. Ka san sha'anin mata sai haƙuri. Ba tunani suke abu ba. Wallahi ba sa tunani. Yanzu me amfanin wannan abun? Yanzu haka dai aka kira ni daga Gwiwa station aka ce min an ce an ga Amira a tashar mota amma ba su san motar da ta shiga ba. Ammi ta fashe da kuka. Wallahi babu abin da ya sa Amira ta gudu tunda ba wani abu muka mata ba. To aljana ce aka gani kenan. Ko kuma ƙarya suke? Tashi ki wuce gida, bana son maganganun banza, cewar Alhaji Haruna, Abban Amira. Abba ya ce, kar ka ga laifinta, duk da haka muke fama da su, in dai mata ne sai haƙuri. Magana ce dai bata da toshe-toshe balle makama, ban san inda wannan maganar ta fito ba. Cikin kuka ta ce, Hajiya Barau ce ta faɗa kuma ai ba za ta yi ƙarya ba. Abban Amira nuna ta da hannu yana kallon Abba, ka ji ko? Jita-jita ne kawai. Abba ya shiru yana motsa baki alamar nazari. Alhaji Haruna ya kalli Ammi da ƙanwarta ya ce, ku tashi mu je gida. Da kuka Ammi ya tashi ta fice sannan ya kalli DPO ya ciro wasu ‘'yan kuɗaɗe a aljihunsa. Ya je gaban teburin DPO. Dan Allah, a kashe maganar nan DPO, matsala ta cikin gida ce, a yi haƙuri. Ba matsala, mu ma ai mun fi son haka. Tare da Abba suka fito. Anti Amarya yana riƙe da Namra har suka fito harabar station ɗin. Sun daɗe suna fira da Alhaji Haruna sannan suka yi sallama cikin mutunci ya wuce Abba kuma ya nufi motarsa. Har Abba ya iso gida Anti Amarya masifa take tana kiran Hajiya Barau da munafuka. Ai ita ma ta haifi 'ya'ya mata, za ta ji daɗin idan aka yi mata haka? Me Namra ta tare mata ne? Ai wallahi duk macen da ta duka ta haifi mace, in ta ce za ta hana jin daɗin wata macen, sai Allah ya gwada mata akan 'ya'yanta. Sai da Abba ya fakin sannan ya kalli Anti Amarya ya ce, ba na son ƙananan maganganu, ki wuce fat ɗinki, ki bar ni da ita kawai. Bata sake cewa komai ba don ta san halin Abba zai iya juyar da faɗan kanta. Sai kawai ta biɗe ta fita, inda Namra suka nufi fat ɗin Abba kuma ya nufi fat ɗin Hajiya Barau. Tana ganin Abba hankalinta ya mugun tashi, kamar ta san asirinta ya tonu.
Ko da yake ta karanci yanayinsa, shi yasa zuciyarta ta ayyana mata lallai akwai laifin da ta yi masa. Abba bai kula jikokinta da suke falon ba, ya hauta da faɗa, dama haka yake idan ya tashi masifa. Babu ruwan shi da wanda yake zaune. Ta inda Hajiya Barau take shiga ba ta nan take fita ba. Tun tana ƙoƙarin kare kanta, har sai da ta ga ta fasa kuka tana faɗin: "Ni wallahi ba da wata niyya na yi ba, kuma tun daɗewa muka yi wannan maganar fa. Ni dai na faɗa miki ki iya bakinki, ko kuma duk abin da ya same ki ke kika ja. Nawa dai kin kusa jikanya da ita, don haka ba daidai ba ne ki zauna kina faɗar mugayen kalamai akan ƴarki." Kuka take sosai tana faɗar wai ƙazafi aka mata. Har jikokinta suna dafa ta suna ba ta haƙuri, sannan Abban ya tashi ya rufe ɗinsa. Namra na kwance jikin Anty Amarya tana sauke ajiyar zuciya. Maryam ta ce, "Wallahi Allah sai ya saka miki daga Ammi har tsohuwar makiran can Hajiya." Anty Amarya ta katse mata da tsawa. "Ke matar uwar matar uban naki zaki ce wa makira? Ko daren tsufanta kya ce mata ba kya ce mata haka balle tana auren ubanki. Kin gani ina jira ina ja miki kunne akan rashin kunyan nan kina ƙarawa ko? Wallahi kika kai ni kul sai na ɓata miki rai." Miƙewa ta yi tsaye cikin fushi ta miƙa wa Namra takardar da ke hannunta. "Ke ni karɓa. Asim ya zo baki nan ya ce a baki." Da sauri Namra ta ɗago kai hannu ta karɓi takardar, sai ta share hawayen ta tashi ta nufi ɗakinta, zuciyarta cike da zandanar son sanin abin da takardar ta ƙunsa. My dear Namra, na zo gidanku an ce min baki nan. Na kira wayarki ban samu ba, mahaifiyata kuma ta shaida min kina nema na. Ban san ta inda zan iya ganin ki ba. Amma ga sabon lambar waya na, ki kira ni don Allah. Naki Asim. Wani doguwar ajiyar zuciya ta sauke, ta rungume takardar a ƙirjinta, ta lumshe ido tana sauraron bugun zuciyarta. Ta ɗauki daƙiƙa 10 zuwa 15 kamin ta buɗe idon ta tashi ta nufi ɗakin Maryam. Dariya ta da Maryam ɗin tana ƙiƙilawa kamar wata sabuwar mahaukaciya har ta zauna kusa da ita, bata san ta zauna ba, tana taɓa ta zabura. "Wayyo Allah na, ke lafiyanki?" "Wallahi wani littafi nake karantawa mai shegen sa dariya." "Littafi kuma? Aiki Allah bai raba ki da karatun littafi ba." "Wallahi Anty Namra yayi daɗi kamar me, da zaki karanta ke ma ai da kin sha dariya." Idan na samu time zan karanta. Me sunan littafin? Nur na Khadija Candy. Okay. Ni dai a ramin wayar ki wani abu zan yi. Ke dai kice zaki kira Asim. Ba wai ki wani abu ba. Naji, ni dai ba ni. Sai da ta yi saving ɗin face ɗin sannan ta miƙa masa wayar tana zolayar ta. Namra dai bata ce mata komai ba, ta tashi ta fice tana faɗin: "Ina fatar akwai kuɗi a ciki." "Kai ka ji ki da wata magana, manyan babies irin na za su zauna waya ba kati? Kaf mu ne tare da manyan samarin garin nan fa, kin san ko ɗan ƙarya dole a saka mana manyan kati." Dariya Namra ta yi ta fice ta koma ɗakin takarda ta ɗauko ta saka lambar ta danna ke kira. Ringing biyu zuwa uku ya picking da sallama, sai da ta lumshe ido ta buɗe da murmushi sannan ta amsa masa. "Wa alaikumus salam. Asim, Namra?" Daga cikin wayar tana jin lokacin da suke sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Namra, wai abbanki ya yarda na aure ki?" Kai ta ɗaga masa kamar yana gabanta, hawaye suka silalo mata. "Ya yarda Asim, shi yasa na neme ka." "Alhamdulillahi. Ina ka je Asim? Ashe zaka iya tafiya wani guri ka bar ni?" "Namra, idan mun haɗu za mu yi magana. Yaushe za ka zo?" "Ba zan iya zuwa gidanku da sunan hira ba, sai dai mu haɗa ta layin su Azima." "Okay, gobe da ƙarfe 9 dan Allah. Allah ya kai mu. I love you, love you more." Daga haka ya kashe wayar. Sai ta rungume phone ɗin tana murmushi tare da hawaye. Kulsum. Kusan kullum sai Dr. Hilal ya kira ta a waya sun gaisa, sai dai fira ce bai cika zuwa ba, sai jifi-jifi. Sau biyu ya taɓa kawo mata 'ya'yan suka gaisa, ita kuma ta yi musu goma na arziki. Ana saura sati 2 biki, Dr. Hilal ya nemi ta bashi list ɗin abubuwan da za ta yi na biki. Bata rubuta wasu abubuwa masu yawa bayan abubuwan da ya kasance na al'ada. Bata yi wata hidima ba duk da kasancewar ƙannenta sun so ta yi, amma bata biye musu ba. Wai ta girmi wannan yanzu. Kala kusan 44 ya yi mata, duk masu kyau da ɗaukar hankali. Kowa ya gani sai ya yaba, wasu na faɗin haƙurin da ta yi yanzu ta ci riba. Ranar Laraba aka saka amarya a lalle, a daren ranar aka yi wankin amarya. Washe gari Alhamis aka yi ƙunshi da kitso, Friday aka yi walima, Asabar aka ɗaura auren Kulsum da Dr. Hilal. Dadi ya mata nasiha mai ratsa jiki. Gwaggwanni suka ja mata kunne akan rayuwar gidan aure kafin Mummy ta ɗora nata. Kuka sosai Kulsum ta yi lokacin da ta fito da ita za a saka ta a mota zuwa gidan mijinta. Duk wanda ya ganta zai yi zaton ba ta son auren ne. Da ƙafar dama ta shiga gidan auren tana korar shaiɗan kamar yadda Mummy ta faɗa mata. Sai da aka zaunar da ita a saman gadon aurenta sannan ta tsagaita kukan. Bata yi zaman minti 20 ba abokan ango suka shigo tare da ango, sai zolayar ta suke. An yi siyan baki da wasu abubuwan da al'ada ta tanada sannan suka yi musu addu'a zama lafiya. Har gurin ƙofar Hilal ya raka abokansa, ya yi ma 'yan uwan amarya da wasu daga cikin abokanta sallama sannan ya rufo ƙofar.
A maimakon ya koma ɗakin Kulsum, sai ya nufi ɗakin Rashida don duba halin da take ciki. Zaune ya tarar da ita ƙasan kafet tana wani irin kuka kamar ranta zai cire. Wata cousin ɗinta na kusa da ita tana ba ta haƙuri. "Habiba, dan ba mu waje," ya ƙarasa faɗa yayin da yake zaunawa kusa da ita. Jan ta yi zuwa ƙirjinsa ya rungume ta sosai. "Ya kamata ki shiru, wannan hawayen ban ga dalilin zubar da su ba Amma Rafiq. Kin san ba dan bana son ki ba ne yasa na yi aure, sai dan sauwaƙe miki wasu abubuwan. A maimakon ki yi farin ciki sai kuma ki yi kuka. Ina son ka Hilal, ina kishin na ga wata a tare da kai. Zan iya mutuwa Hilal," ta faɗa tana ƙara narke masa a jiki. Saman kanta ya shafa ya sumbace ta sannan ya ce, "Allah ya sassauta miki wannan kishin Pyar. I love you so much, amma ina son ki so abin da nake so." Kuka ta yi sosai har da maƙoshinta ya bushe sannan ta sassauta kanta. Har kuma lokacin Hilal na rungume da ita yana rarrashinta.
Tom masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Assalamu alaikum.